Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Icomsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, har ma da Albarka FM da ke Bauchi, da kuma Lid FM da ke Gusau a jihar Zamfara, sai kuma Kalifat FM da ke Sokoto, da Nagar FM da ke birnin Kebbi, har ma da Bayawura FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Ta yau dai a cikin shirin wanda ni Aminu Dahiru jagoranta, za mu fara ne da tattaunawa game da irin nasarar da dakarun soji da kuma jami'an tsaro na DSS suka samu wajen kuɓutar da kimanin mutane 308 waɗanda aka yi garkuwa da su a wani samame kuwa da suka kai a yankin Kainji. Sa'annan wani sabon kazamin rikici kuwa da aka yi tsakanin ɗan ta'addan na ƙungiyar ISWAP da kuma Boko Haram ya yi sanadiyar inda aka hallaka wasu kwamandoji da dama na ƙungiyar Boko Haram, inda hakan kuwa ya faru a jihar Borno. Ita kuwa hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da kuma rashawa ta ƙasa mai zaman kanta ta gabatar da rahotonta ne a game da binciken da ake kan samun hukumar bogi a Najeriya, yadda ce ta ƙara samun nasara wajen bankaɗo wasu ƙarin hukumomi guda biyu. Ta kuma ba da shawarar cewa ya kamata kuma a hukunta Adeniyi Adeyemi, wanda yake kirarin ke bayyana kansa a matsayin shugaban ita wannan hukuma. Yau a cikin shirin kuwa ma tare ne da Ɗahiru Hassan Kera, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amura ne da kullum. Sai kuma Bashir Baban Dugunal, wanda shi ma ɗan jarida ne da kuma shirya kan al'amura ne yau da kullum. A kusa da shi kuma akwai Mr. Ben Adam Shaman, wanda tsohon darakta ne a Muryar Najeriya kuma mai fashin baki. To amma kan munduma cikin shirin anan da cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashiyar tamu ta yau ta kunsa.
Sanin dai kowa ne, tsaron ƙasa babban nauyi ne da ya rataya a kan kowace gwamnati da ke kan mulki, ta yadda za ta ɗauki nauyin al'ummarta ta kowane bigire na rayuwa domin tabbatar da samar da tsaro ga rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar ƙasa. Wannan ne yasa dai gwamnatin Najeriya da kuma shugabannin hukumomin tsaro har ma da sauran jami'an tsaro suke ɗauki ba daɗi a ƙoƙarin da suke domin tabbatar da ganin an samar da tsaro a ƙasarmu Najeriya, duk kuwa da cewa wannan matsala tana cin karo da matsaloli da yawa, musamman ganin irin dogon lokaci da aka ɗauka ana fuskantar ƙalubalen tsaro a sassan Najeriya, wanda abin ya fara daga wani ɓangare na ƙasa ya kuma ci gaba da yaɗuwa zuwa wasu sassa da ke faɗin Najeriya, wanda yanzu haka dai masana suke ganin matsalar tsaro wani al'amari ne da yake neman karaɗe ƙasar baki ɗaya. To amma dai ta wani ɓangare akan yaba wa jami'an tsaro ne, musamman ma a duk lokacin da suka samu wata gagarumin nasara wajen hallaka 'yan ta'adda ko kuma kame wasu 'yan ta'adda. Sa'annan akan kuma nuna gazawar gwamnati duk lokacin da aka samu wata matsala da ta shafi tamkar wato matsaloli na tsaro, idan 'yan ta'adda suka zo suka yi mamaya ko kuma suka shiga wasu ƙauyuka suka je suka yi garkuwa da mutane ko kuma suka je suka yi wa mutane kisan gilla. A 'yan tsakanin nan ma dai jami'an tsaro na Operation Haɗin Kai da ke fafutukar yaƙi da ta'addanci a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun ce sun sake samun wata gagarumin nasara ne a lokacin da suka kai wani samame ta yin amfani da jirgi mara matuƙi wajen kai hari wajen sansanin 'yan ta'addan nan na ISWAP, inda suka ce sun samu nasara wajen hallaka kimanin guda 20 daga cikinsu. Sa'annan kuma sun lalata wasu makamai masu tarin yawa wanda 'yan ta'addan suke amfani da su domin kai hari a wasu yankuna da ya haɗa da tafkin Chadi da kuma su ɓangarori da ke sassan jihar Borno. Dai za a iya cewa ana wata ga wata a dai lokacin kuwa da ake yabawa jami'an tsaron kan irin wannan gagarumin nasara da suka samu, wanda ake kallanta a matsayin wata hanya ce ta daƙile ta'addanci a arewacin Najeriya da kuma sauran sassan ƙasar nan. Sai kuma wasu 'yan ta'adda suka yi garkuwa da kimanin mutane 50 da kuma tilastawa wasu biyan kuɗaɗen haraji, muddin dai suna son su samu tsira ga rayukansu da kuma ci gaba da zama a matsugunansu a shiyar wasu ƙauyuka da ke yankin da mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya fito, wanda al'umma suke kallon wannan abu a matsayin wata gazawa ce ga jami'an tsaro, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suke ɗauki ba daɗi a wannan yankuna, suke kuma hallaka al'umma, suke yin garkuwa da su tare kuma da ƙaƙabawa mutane biyan kuɗaɗen haraji.
Hakan dai ya sa al'ummar ƙasa suke ci gaba da yin kiraye-kiraye ga hukumomin tsaro da kuma sauran jami'an tsaro su ƙara zage dantse ƙoƙarin da ake yi domin tabbatar da ganin an samar da tsaro na rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya.
To madalla, da fatan masu kallon mu da kuma sauraron mu sun fahimci abin da matashiyar take magana a yau. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin 'yan Najeriya a game da nasarorin da jami'an tsaro suke ci gaba da samu wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasar mu Najeriya. Yayin kuma da wasu suke ganin har yanzu akwai sauran rina a kaba, muddin aka yi la'akari da irin matsalolin tsaro da ake ci gaba da fuskanta a wasu sassa da ke ƙasar nan.
Ba a ce ba a samun nasarori ba, ko ba haka ba ne? Sabida wannan yaƙi dai abu ne wanda yana da sarƙaƙiya. Dalili shine za ka ga cewa wani lokaci sojojin, wasu daga cikinsu, duk da ana tunanin kaman ko wasu suna compromising ne, ma'ana suna sa hannu wajen shi ta'addancin ya yi ta ƙara ci gaba da yaɗuwa. Ba don komi ba, sabida sai ka rasa gane me ke faruwa a wannan matsala na insecurity. Dalili shine sai ka ga yau a ce 'yan ta'addan nan ana hasashen kwata-kwata ba su fi mutum dubu irin su 30 ba, kama da su 'yan Boko Haram, ISWAP da 'yan bandit. To amma sai a ce sojojin Najeriya waɗanda sun kai fiye da mutum kimanin 200,000, a ce duk da ƙwarewa da kuma irin kuɗaɗe da gwamnati ke cirewa a musu horo na musamman gida da waje, amma a ce har yau kusan shekara 20 kenan ana fama da matsala na tsaro wanda ya shafa Boko Haram kenan. Sannan ana kan wannan matsalan sai ga kuma shi ma bandit ya bullo, shi ma yanzu ana nan dai abu an gagara gane ya za a kamo ainihin kanshi.
In my candid opinion, a nawa ra'ayi ko, gaskiya ba zan ce ana nasara ba. Because in dai da ce ana nasara ko, da yanzu da an gama wannan abu. Yaushe aka fara wannan ta'addanci? Ta'addanci nan fa tun ina university. I left the university 2006. Ana ta'addanci nan kuma har yanzu ana ciki har yau. So ni ba zan ce ana nasara ba. A dalilin shine ni ban sani ba, kila if you look at our budget, zaka ga akwai security vote din. Ana ba da security vote din. I don't know how they are using these votes a yi wayannan a yake wannan ta'addanci. But whatever it is, I want a duba cikin military din ko, what is going on there, me ake yi a ciki.
Eh to, gaskiya muna iya cewa suna samun, muna iya cewa eh, kuma muna iya cewa a'a. Me yasa na ce haka? Saboda kwanakin baya in muka ɗauki kalmar eh, in muka ɗauka cewa kwanakin bayan nan gwamnan jihar Sokoto, kaga ta wannan gefen yankin Sokoto ana samun wannan issue da Zamfara da sauransu. So gwamnan jihar Sokoto ya ƙaddamar da motoci wanda za su yaƙi da wannan harkar ta'adda. So lokacin da ya ƙaddamar, ranar da ya ƙaddamar, ban iya tuna, amma ina jin just 2 weeks da suka wuce, sati 2 da suka wuce ina jin, ko sati guda da zan ce da ƙaddamar da wannan motocin. So ga bayanin da shi gwamna ya yi, ya ce sun sayi wa'anga motoci ne saboda kawo tsaro wannan yankin. So abin da shi Christopher Musa ya faɗa, ministan tsaro na yanzu kenan, ya zo ya yi bayani, ya ce a gurguje dai cikin bayanin da ya yi, ya ce suna ba da dokar cewa duk sojojin da suka je za su kai farmaki inda 'yan ta'adda suke daidai wannan lokaci, in kwamandan su ko kuma jagoran su bai ba da dama ba, to shi ya ba da dama cewa su eh.
To madalla, ta bakin wasu 'yan Najeriya kenan a game da irin nasarori da kuma akasin haka wanda jami'an tsaro suke ci gaba da fuskanta a Najeriya. Yanzu kuma bari mu ga cikin shirin. To da bari mu kara duba irin wannan nasara za mu yi cewa to ni ɓangare da su dakarun soji da jami'an tsaro na DSS suka samu wajen kuɓutar da wannan yawan mutane da suka kai kimanin haɗari 308, waɗanda kuma mutane waɗanda aka yi garkuwa da su da daɗewa, wasu ma akwai waɗanda sun kwashe kimanin watanni 6, wasu kuma sun kwashe kwanaki da dama a jihohi biyu na Najeriya da suka haɗa da jihar Kwara da kuma jihar Neja. To wannan nasara da aka samu a yanzu za a ɗauke ta a matsayin wato ci gaba da nasarori da jami'an tsaro suke samu, ko ku za a kallaci abin inda wasu ke kallo a tamkar wato ci gaba ne na mai haƙar rijiya, yau idan an samu, gobe kuma yake da an ce an ƙara samun wata matsala?
To, na farko dai gaskiya ina kuma taya su iyalan mutane da aka fitar da su. Domin akwai tashin hankali da shiga wani yanayi A ce ɗan uwanka yau an ɗauke shi an shiga da shi cikin daji, ko ana neman kuɗin fansa wanda za ka samu da yawa kuɗaɗen da su 'yan ta'adda ɗin nan suke kira, za ka samu cewa iyalan su waɗannan mutane da aka kama zai wahala su samu kuɗin. Ya kai ga kusan kullum sai dai a zo da ƙoƙon bara, wato musamman a irin kafa ta yanar gizo, social media, ana ta neman gudumawa, taimako, wasu ka samu a samu a haɗa kuɗaɗen. Kuma a wani yanayi na tashin hankali za ka samu cewa wasu za a iya haɗa kuɗin, daga baya a je a ba da kuɗin ma sai ka ga a samu cewa shi mutumin da ake so ko kuma mutanen da ake so a karɓo ɗin, sai ka samu cewa ma sun daɗe da kashe su ko kuma sun mutu saboda wahala da tsanani da suka fuskanta a wato hannun waɗannan 'yan ta'adda. So amma abun duba a nan, a ɗan ƙanƙanin lokaci mun samu rahoton mutanen da aka kuɓutar da su a jihar Oyo. Mun samu labarin mutanen da aka kuɓutar da su a Ngoshe a Maiduguri, su ma kusan 300 da wani abu. A kusa-kusan nan mun yi magana cewa an kuɓutar da mutum 176 a nan jihar Kwara. Ga Naija yanzu ana mutum 308. Idan ka haɗa jimla, ana neman kusan a ce ma an kuɓutar da kusan mutum 1000 a hannun 'yan ta'adda. To tambayan da za ka yi da kuma abin da zai nuna ma cewa kusan ci gaba ne na mai haƙar rijiya, cewa a ƙasa irin ta Najeriya yanzu waɗannan wanda aka kuɓutar ne ana maganar mutum 1000. Malam Aminu, a ce maka mutum 1000 an ɗebe su, musamman cewa nan an ɗebi 300, nan an ɗebi wa, an shiga da su dazuzzuka. Kuma ka samu cewa kuɓutarwar ma yawanci za ka samu akwai zarge-zarge cewa ma sanda aka ba da abun goro sannan ake sake waɗannan mutane, musamman kamar yanzu da aka zo da zargi cewa wani ya fito kafafen yaɗa labaru ya zargi cewa sanata na Maiduguri, wato Sanato Ali Ndume, duk da ya fito ya ƙaryata, kuma har ma akwai bayanai da suke nuna cewa shi wannan bawan Allah an kama shi, cewa ai an ma yi yarjejeniya ne da 'yan ta'addan Boko Haram sannan suka sake su waɗannan mutanen. So a ce maka ƙasa irin ta Najeriya, ƙasa da take ikirari akwai gwamnati, ƙasa da take ikirarin tana cin gashin kanta, cewa ana ɗiban irin waɗannan dubban mutane ana shiga da su jeji. Waɗannan wanda aka kuɓutar ne, wanda ba a kuɓutar ba kuma wallahi ba mutumin da zai iya bugan ƙirji ya ce ma ga iya ahalin ɗan adam da yake cikin dazuzzukan mu, musamman a arewacin Najeriya, hannun 'yan ta'adda. Wasu ma an manta da su, wasu sun mutu a hannunsu. Malam Aminu, akwai mutumin da na sani, makwabcina ne a nan Kaduna, suna dawowa aka ɗauke su su biyu. Ɗayan ya ce shi ba shiga daji wallahi sai dai su kashe shi. A nan aka kashe shi a bakin hanya, aka zo aka ɗauki mota da gawarsa. Wannan wanda aka shiga da shi jeji ɗin nan, aka zo aka yi magana, aka karɓi kuɗi. Kuɗin ƙarshe da na sani aka ba da miliyan 5 da mashin guda biyu. Matansa guda biyu, ɗaya amarya ta haihu, ina gaya ma yanzu ana maganar sama da shekara 2 ba maganarsa, ba su ƙara waya ba. Abubuwa suna faruwa. Saboda haka abin da ya kamata wato hukumomi da gwamnatoci su mai da hankali shine amma daina ɗaukewa. Ba wai a ɗauke a ce an karɓo ba, a ɗauke a ce an karɓo. Saboda yau idan an karɓo wannan, wani bayi da yadda ma za a karɓo shi, wani ma ina gaya ma wallahi ba a san an kama shi ba. Saboda haka akwai tashin hankali. Kuma kullum ni ina jaddadawa cewa hakki ne na hukumomi, na shugabanni, cewa samar da wato tsaro na rayuka da dukiyoyin al'umma. Idan babu tsaron nan fa kusan sai ka ce gwamnati ma babu wani buƙata ko kuma ba ta da wani amfani da za su zo ta tinƙaho cewa tana da shi. So saboda haka akwai buƙatan duk wasu dabaru da za a yi. Alhamdulillah, shugaban ƙasa ya ƙara wa su dakarun sojoji a waton kuɗaɗe na waton albashinsu. Muna fata haka zai ƙara musu ƙaimi. Akwai buƙatar ya zama cewa ana horar da mutanen nan kuma a sake horar da su saboda su samu ilimi na yadda za su yi ya zama cewa an tackling wannan shi issue na insecurity ɗin nan. Ya zama cewa an samar da waton kayayyakin aiki na ƙwarai yadda zai zama cewa su waɗannan 'yan waton dakarun tsaro ya zama cewa kayayyakinsu na yaƙi ya fi na 'yan ta'adda da ake suke amfani da shi. Akwai yanzu, jiya na faɗa, akwai yanzu ciyaman na local government na Bungudu yana hannun 'yan ta'adda. Mutane da yawa, Malam Aminu. Saboda haka da Allah da Annabi akwai buƙata cewa mu sani cewa hakki ne akan mu a matsayinmu na hukuma cewa mu samar da tsaro. Mutanen nan a daina ɗauke jama'a.
Ya zama cewa duk yadda za a yi, ya zama cewa waɗannan ɗauke-ɗauke ɗin ya zama cewa su ragu, Malam Aminu. Babu wata ƙasa ko kuma babu wata al'umma da ba ta da nata ƙalubale na abu da ya shafi yanayin tsaro, a'a, Amerika da sauransu, amma za ka samu namu ya wuce misali, Malam Aminu. An shiga wani yanayi na inna na ha, domin babu yadda za a yi a ci gaba, kasuwanci ya ci gaba, a ilimi ya ci gaba, babu yadda za a yi waɗannan harkar noma da sauransu da kiwo da yawancin al'umman da suke cikin karkara ɗin nan shine suka dogara da shi, ya zama cewa ana wannan rayuwar da irin wannan ɗan ta'addanci da yake faruwa. Kuma idan har aka ce waɗannan abubuwa da na lissafa ba su wanzuwa a tsakanin al'umma, musamman mutanen da suke cikin karkara, mu ma da muke cikin birane ɗin abin zai shafe mu, don yawanci abincin da ake ci kashi 90 ɗin daga cikin karkara aka fito da shi. Kuma idan yau karkarar nan bata zauna lafiya ba, wallahi al'umma cikin gari, shi yasa kullum ta'addanci yake karuwa a cikin garurukanmu da biranenmu. Idan ban manta ba, ko wani lokacin muna meeting na Arewa Consultative Forum, Audu Ogbeh taɓa ba da labari cewa lokacin yana ciyama, yana shugabanci, cewa lokacin yana minista na harkar noma, ya taɓa zuwa ya samu wani dattijo manomi makiyayi a cikin daji, yana da arziki fiye da yadda kake zato, amma yana magana ya za a sama musu makaranta, ya za a sama musu lantarki, ya za a sama musu ɗan abe ɗan waton rayuwa. Waɗannan shugabanninmu da kullum za mu ci muke tuna su, irin su Sardauna da sauransu, su sun hangi cewa za a iya samun cewa idan ka bar al'umma da suke cikin dazuzzukan nan babu ilimi, babu wayewa da sauransu, to su ne za su zama wa al'umma kuma ta cikin gari ɗin wato wani annoba. Yanzu ne aka zo aka tsinci kai. Shi yasa lokacin ana da irin su nomadic education da sauransu, akwai malaman gona, akwai da yawa, ba a bar mutanen nan kara zube ba. Shi yasa za ka samu da yawa mutanen da suke karkara sun yi ilimin boko, sun yi ilimin addini, amma yanzu yadda muka tsinci kanmu cewa an rabu da su, ana ga kamar ba su buƙata. Lokacin da zaka zo sai dai ko a kirgo ƙuri'unsu ko kuma a je a nemo ƙuri'unsu a fito da su. Da zarar an gama, sai bayan shekara 4 sai a ce za a koma da. To kaga wannan abun, malami ne, akwai bukatan a samu canji, akwai bukatan kuma ya zama cewa ba shi ne muke ciki ba a yanayin da muke ciki na ci gaba da duniya ta ci gaba.
Baban da akwai maganar da shi Ɗahiru ya yi wanda yake nuna cewa ba batun a ce a je a kuɓutar da mutane ba, ya kamata a ce tuni wato an wuce nan, an daƙile ce da ma za a dinga yin garkuwa da mutanen. To bisa naka nazarin, kana ganin cewa abin ya fi ƙarfin jami'an tsaron ne su daƙile abin, sai kawai sun tsaya dai sun ga zuwa suna kubutarwa kawai, suna ganin hine sun ɗauki a matsayin hine nasara?
Wato shi yasa ko da yaushe idan aka yi maganar abin da ya shafi harkar tsaro a Najeriya nake cewa in an so a magance tsaron, saboda har yau har gobe sakamakon shekarun baya irin abin da nake gani sojojin Najeriya suna yi, ni na imanin cewa wannan maganar tsaron bai gagare su ba. To amma tambayar da yawancin 'yan Najeriya suke har da ni shine, me yake faruwa? Sojojin Najeriya da wata ƙasa suke zuwa su yaƙi su ciyo yaƙi, ko su je aikin kiyaye zaman lafiya kuma a yi shi lafiya ƙalau su samu nasara. Me yake faruwa a cikin ƙasa? Wannan matakin da cewa wai a je an je an kwato mutane ko menene, wannan wani abu ne wanda tuntuni ya kamata a ce an riga an wuce wannan gurin ma gaba ɗayansa. Amma alhamdulillah, tunda mutanen da aka kama an har Allah ya sa dai kamar yadda suka riga suka fito din, alhamdulillah, tunda ɗan adam ne wanda aka kama aka je aka ajiye a wani guri ake azabtar da shi da sauransu, ya bar cikin gari. Saboda duk mutumin da aka ce ka ɗauke shi ka kai shi jeji ka ajiye shi, musamman ma wanda ba jejin yake shiga ba, ka riga ka kashe shi tun a wannan lokacin. Domin yanzu wannan lokacin da suka ɗauka a cikin jejin nan, su waɗannan bayan Allah da ya kwato, ƙarshen ta wani ma yanzu fitowa da za su sai da Allah ya kawai, amma kan ko kuma tunanin ya riga ya fi, an riga an gama da kwakwalwarsa gaba ɗaya. Saboda haka batun maganar cewa wai sai dai jami'an tsaro su je su kwato su su dawo, wannan bai ma taso ba, sun ma wuce wannan matakin. Ni a gare ni, a tunanina, a can ma kenan, ba ma yanzu ba da aka sake samun kayayyakin aiki na zamani kuma wanda bai fi ƙarfin Najeriya ba. Haka aka zo wannan zamani na fasahar sadarwa ta zamani wanda bai fi ƙarfin Najeriya ba. Ni kaina abin yana bani mamaki, kuma yana ba 'yan Najeriya da yawa mamaki me yake faruwa. Amma dai maganar a ci wai ya fi ƙarfin sojan Najeriya, wannan magana ce kawai. Babu wannan magana ma kwata-kwata.
In ma akwai ta, to wasu ne ke yin kayansu saboda wani dalili nasu na kansu. Abu na biyu kuma, dangane da wannan magana da ta shafi al'amarin nan na tsaro da ake kama mutane a je a je da sauransu, ai muna jin labarin irin waɗanda ake cewa su ne informers, wato wanda su suke kaiwa labari a je a yi wannan abin. Tunda su dai 'yan ta'addan nan ba ko ina su kansu suka sani ba a cikin gari, sai an ba su labari. To akwai aiki ja a gabanmu, da mu da sarakunanmu da sauran manyan mutanenmu, ga wanda ya so ya yi aikin kuma a shawo kan matsalar nan. Ya zama wajibi a gare mu fa sai mun fito muna nuna wa al'ummar mu illar zama informer ɗin nan. Domin munafiki wato shi ne ya fi kowa wahalar zama ka zauna da ɗan adam a rayuwa, domin mutanen nan suna cikin mutane. Wani ma haka zaka zo ka buɗe masa cikinsa, ka gaya masa ga abin da yake faruwa kai a gare ka, ko ga abin da ka samu. Wani ma zaka ga maƙota ne, maƙoci ne, ɗan maƙota ne. Wani kuma zaka ga wani ɗan uwa ne ma. Kai, akwai wanda har mahaifansu ma duk sun wa irin wannan abun a matsayin informers. To wannan kuma ba ƙaramin aiki ba ne, saboda wannan abun ya sanya wa mutane wani yanayi na rashin imani, na rashin tausayi da rashin sanin ya kamata. Domin duk mutumin da aka ce ma informer ne, wannan munafiki, to ya haɗa duk waɗannan abubuwan a kansa. Saboda haka dole ne fa sai an yi ƙoƙari wajen faɗakar da mutane ma illar yin wannan irin tsarin na abin da ake kira informer da sauransu. Amma ni na yi imanin cewa in an so a yi maganin tsaro a Najeriya, kamar yadda kullum na kan faɗa, in an so a yi, za a iya, akwai hanyoyi da yawa, amma bai gagari sojan Najeriya ba.
To bari mu je ga shi Mr. Ben, saboda sau tari idan ana zargin gazawar su jami'an tsaro, musamman su sojoji, ko kuma ana zargin wata wato irin wasu abin da ya kamata sun yi basi ba, ba na saurin yanke hukunci sai na ji daga bakin Mr. Ben, saboda kwarewarsa da daɗewa aiki da su sojoji. Yanzu Mr. Ben, idan misali muka ɗauki irin aikin da su sojojin suke yi da kuma irin yadda suke shiga cikin dazuzzukan nan ana gani, kuma sau tari suka dinga fito da takardu ko kuma suka dinga fito da labarai akan irin nasarorin da suka samu. To amma 'yan Najeriya da yawa suka ganin cewa nasarar dai kamar bata kai irin da ya kamata ce hakan suka samu ba. Musamman ma ganin cewa sau tari sai su 'yan ta'addan sun kawo hari, sai ka su jami'an tsaron sun nemi su tare gida, haka suke yi. To bisa naka nazarin, kana ganin cewa har yanzu ƙarancin makamai ne da kayayyakin yaƙi ya sa jami'an tsaro suka kasa gaggauta daƙile wannan matsala koko?
Ko kuma yadda 'yan Najeriya za su ba su goyon baya su samu su ci gaba. Wannan kuma shi ma factor ne. Amma fa in ka lura kwanakin nan, 'yan kwanakin nan suna ƙoƙari a yadda ya kamata. In ka duba waɗanda aka je an ƙwace daga 'yan ta'addan nan a dazuzzuka, dole ne a ce sojojin nan suna ƙoƙari. Amma fa a wannan ƙoƙarin a sake a duba. Kagan wayannan kwanakin su watanni nawa suna a daji, sai yanzu aka samu. To ba za ni manta ba, akwai wannan Kaciya Local Government a nan Kaduna State, kusa da nan Abuja. Akwai kauyuka guda biyu, Ariko da Awon. To tun ana Easter Monday aka je an kwashe mutane, kauyuka guda biyu na an je an kwashe su mutane nan wurin. To Aminu, har yanzu yadda muke magana da kai, daga wasu an ƙwace su suna mata suna da juna biyu, har ma mun samo labari yadda ina cibi ɗin nan idan aka haifi yaro, mata fa wai su da hakorinsu suka yanka wannan abin. Abin na ba da tausayi, abin na ba da tsoro. To a ce tun Easter, wata na huɗu kenan, har yanzu haka a ce suna a dazuzzuka. To a yanzu da muke magana za ka ji akwai wasu da an dan ba su dama, an cire su don a ganin su ma za su mutu. Yan ta'addan nan. An bar su yanzu suna a Barau Dikko asibiti a nan Kaduna State. To ya kamata a ce tun lokacin nan sojoji ne, 'yan sanda ne, DSS ne, a shiga dazuzzuka nan. Dajin nan bai fi Najeriya ba. Ko ba haka ba? Idan ma ana Kaciya ne, saboda Allah in an duba har a ce da drone ɗin nan har yanzu daga wata 4 har muna wata na 8 kenan, ba san irin mutanen nan suke ba. Ai ba su je da nisa daga inda aka kwashe su ba. To banda haka, a yadda nake ce, shin ana ba sojojin support da ya kamata su samu? Ba za ni manta ba, Shi ma wannan Kajuru Local Government ɗin nan, akwai wannan local government chairman, sunan shi Dauda Madaki. An je kauyensu, birnin wane ne, Jibrin Wali, aka kwashe mutane 160. Shi da ya je sai je faɗa wa gwamna Uba Sani, wai gaskiya ba abin da ya faru a wurin, mutane suna abubuwan su lafiya lau. Su sai da wani Buhari, sunan shi Buhari, Luke Buhari, sai da ya je kauyen nan ya fitar da hotuna, ga mutane suna kuka. Gwamna din da kanshi sai da ya jagora ya je wannan kauyen, aka je an tarar ga mutane fa an kwashe 160. Me nake so na faɗa? Mutane da suke cikin gwamnati dole ne su faɗa wa gwamnati gaskiya. Kana nan local government chairman, an kwashe mutane, kai ka ce ba yi ba, gwamna bai yarda ba, sai da ya je wajen ya je ya tarar wallahi an kwashe mutane. Ka duba a gani, za ka gan kuma ko yanzu haka a yadda Dahiru ya yi magana, akwai wannan Yakubu Lantana a Kaura Local Government, shi ina ji shekara 2 kenan. Kullum a ce a ku kawo kuɗi, yana waje kaza kaza, mutane sun gaji, suka ce to ma yi sadaka ne, to gashi. Amma ya za a ce an doka mutumin nan, a zo ana waya wai ba za a iya a tracing a gan ko ina ne mutane nan suke ba? Me yasa in ka siya waya sai a ce ina ba data duk da fingerprint, har da wata tambaya wai suna mamanka kamun ma ta yi aure? Ka duba ka gani, ina aka haife ka, wane ne da wane ne. Idan ko za a iya a tambaya wayannan, duba Aminu, idan wani yaro ya tashi wai ya yi wa gwamna abin da baya so a social media, a Facebook, nan take za a tracing din shi a je a kama shi. Ana abubuwa ta'addanci, kudade za a bayar miliyoyi miliyoyi sosai da sosai, a ɗauka a Ghana must go, a kai jaji a je a bayar. Ina ne aka cire kuɗin nan? Ina aka kai kuɗin nan? Shi wanda ya kawo kuɗin ma ya zo ya sa a banki, a tambaye shi, kai wannan kuɗin daga ina ne? Ya kamata a ce duk kuɗi da an, misali Kaduna State, an gan wani ya zo ya cire miliyan 100, a duba a gani. In can an jima aka ce kai an kawo kuɗin nan, ina batch batch label na banki nan? A duba ko shine suka fitar daga Zenith aka ji an sa a UBA, a duba a gani irin kuɗaɗen a za a sa kowane account red alert. In ba haka ba, gaskiya akwai jajaja, akwai aiki sosai a gabanmu.
To da bari mu je ga wannan, wato wani sabon rikici da ya ƙara rincaɓewa tsakanin ƙungiyar ta'adda na ISWAP da kuma Boko Haram a garin Marge daga cikin ƙaramar hukumar Bama da ke jihar Borno. To wannan dai bisa rahotanni da muka samu ya nuna cewa an hallaka wasu kwamandoji da dama na Boko Haram a wannan fada. Wanda ke mun san cewa irin wannan fada an saba ganin irinsa, ya saba faruwa ko a baya. Sau tari ma suna ganin cewa idan aka samu irin wannan sabanin ne jami'an tsaro suke samun wata kafa da za su yi ga su kuma su samu nasara kan su 'yan ta'addan. Saboda haka kana ganin a wannan rigima da take tsakanin 'yan ISWAP ɗin da Boko Haram, a jami'an tsaro ɗin za su iya yin amfani da ta domin su ga cewa sun gama da 'yan ta'addan nan koko?
Abu biyu ne. Na farko dai, wannan yana nuna cewa wannan 'yan ta'adda, musamman a tafkin Chadi, musamman 'yan ISWAP da su 'yan Boko Haram, suna nan a gurin nan, sun mai da gurin sansani, suna cin karensu ba babbaka. Saboda haka kullum abin da ya shafi tsaro ɗin nan, kamar da bai sha ya faɗa cewa shi tsaro fa, idan musamman irin abin da ya shafi ta'addanci ɗin nan, idan mutanen nan ba yaƙin aka ɗauka ake kai musu sansanin su ba, a ba su su hawa babura da sauransu. Bayanan sirri yana da matuƙar amfani, musamman yanzu ka zo ka ga cewa babura za a je a sai babura a taho da su a kai su har 'yan ta'adda su je su yi amfani da su. Za a ɗebo bindigogi, harsasai, alburusai, a ɗiba a kai, har da drone yanzu ana, wato jirgi mara matuƙi, ana kaiwa mutanen nan suna amfani da su. Kuma har kai ga yanzu akwai mutanen da ake zargi ko kuma kama 'yan ma ƙasashen ƙetare ne da sauransu, duka a cikin wannan harka ta ta'addanci. Baran manta ba, ministan tsaro na yanzu, wanda lokacin yana shugaban hafsan sojoji na Najeriya, ya yi magana cewa 'yan ta'addan nan sau da yawa sai ka samu cewa an kama su da kuɗaɗe na ƙasashen waje. Wannan yana nunawa cewa Akwai waton hannun wasu mutane da suke ba da gudumawa daga ƙasashen ƙetare. Kuma idan baka manta ba, akwai ɗan babban ɗan ta'addan ISWAP da aka kashe, wanda har shugaban ƙasar Amurka sanda ya shelancewa an kashe shi, kuma a Najeriya aka kashe shi. Wanda yana nunawa, kamar da na faɗa baya, cewa 'yan ta'addan nan gaskiya sun mai da Najeriya, musamman ta ɓangaren tafkin Chadi, cewa a sansanin su. To idan kuma haka ne, akwai buƙatar cewa a sa ƙaimi ya zama cewa mutanen nan ana zuwa a tadda su guraren da suke, ba sai sun shirya sun fito sun kawo waton mutane hari har su kwashi jama'a da sauransu. Wannan faɗa da suke yi da junansu damun ba yau aka samu a soma irin waɗannan faɗan ba, ko waɗannan 'yan ta'adda da suke garkuwa da mutane. Akwai lokacin da aka samu cewa suna ta tafka faɗa a cikin dazuzzuka, suna ta kashe junansu. Abin da ya kawo faɗan nan, kamar yadda sahihin labari ya fito daga ɗan jarida kuma mai ba da labarai da suka shafi tsaro, waton Zagazola yana Makama, yana magana cewa kuɗaɗe ne da sauran abubuwa da babura aka ɗauko, kamar yadda nake magana, na ISWAP ne za a ɗauka a kai musu, sai kuma su 'yan ta'addan Boko Haram suka ɗiba, suka tare, suka ƙwace waɗannan kuɗaɗe ɗin da baburan. Sannan wannan abin shi ya tada husuma, ya zama cewa suna faɗa ga junansu. So Malam Shahid, kamar yadda ka tambaya, akwai buƙatan su jami'an tsaro su yi amfani da wannan daman ya zama cewa an ɗauki mataki musamman na kai hare-hare wato guraren da waɗannan bayanan sirri suka fito cewa har an kashe mayaƙan Boko Haram guda 20. Idan kuma aka bari suka yi faɗa, suka shirya, hankalinsu ya dawo jikinsu, zai zama cewa abinda a wani hari da za su ƙara kaiwa zai zama kan al'umma ne. Saboda haka wannan abun kuma yawa al'umman nan yawa. Kullum kullum sai dai baka buɗe ko rediyo ko ka buɗe jarida ko kafa ta watan sadarwa ta zamani, watan social media, kullum sai kaga ko an ɗauke mutum, ko an kashe mutum, ko an kama mutum, ko an kai hari. Waɗannan abubuwa sun mana yawa. Domin yanayi da ɗan Najeriya yake ciki a yanzu, idan aka bar shi ma shi da kansa, da yanayi da ya shafi talauci, yanayi da ya shafi yunwa, abubuwa da yawa, wallahi ya ishe shi, Malam Aminu, bare kuma a ce a hakan ma a gurin da kake zaune ya an tsangwame ka, idan ka zauna a ɗauke ka ko a kashe ko wani abu. Kuma jami'an tsaron da yawa, Malam Aminu, su ma suna iya ƙoƙarin su, kuma ana hallaka su da sauransu. Waɗannan abubuwa ƙalubale ne da ya kamata dukkanmu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman ba wa su jami'an tsaro ɗin bayanan sirri. Duk da dai kaga bayanai kullum suna wanzuwa cewa ana samun hannuwan su jami'an tsaron wasu gura gurbi a cikinsu na cewa su da kansu suna ba da bayanan sirri, ya zama cewa an zo an cimma 'yan uwansu. Idan ka duba, akwai wani ɗan ta'adda a watan Batsari wanda ya yi garkuwa da tsohon janar, da kuma har aka yi rashin sa'a aka samu ƙarar kwana ya rasu a hannunsu, cewa ma yana faɗa, ko da ma ƙarya ne dai, abubuwa ne da ya kamata kowa ya sani cewa gwamnoni da yawa sun faɗa, gwamnan Katsina ya faɗa, gwamnan Zamfara ya faɗa cewa kusan wannan rigima da ake ciki akwai hannun kowa a ciki. To bayanan sirrin yana da matuƙar amfani, ba su iya kai hari ba a cin waton yaƙi sai da ɗan gida, sai da ɗan gari. So waɗannan bayanan sirrin yana da kyau ya zama cewa jami'an tsaron sun tabbatar su ma sun sa ƙaimi a cikin yanayin da za su dinga samun bayanan sirri da kuma samar da makamai da abubuwa da yawa. Idan aka samu haka, ya zama cewa dai kullum tsaron nan ya zama cewa kai hari ake yi, ba wai a jira a kai hari ko a kare ko kuma a kwasa a kai daji sannan je a je a karɓo ba. Muna fatan dai wannan fitina da ke damun Najeriya, musamman arewacin Najeriya, za a kawo ƙarshen ta. Idan ba a kawo, Malam Aminu, shi yasa kaga yanzu an tsallaka daga Niger an tafi Kwara, an tafi Oyo da sauransu. Kullum kamar yadda na faɗa, Boko Haram ma haka ta soma. Lokacin da ake ta bama-bamai sai aka ɗauka abin Maiduguri ne, ya zo Yobe, ya zo Gombe, ya je Adamawa, ya zo Bauchi, ya zo Abuja, ya tafi Lagos. Mun gode wa Allah, yanzu dai kusan cewa ba ma samun wato rahotanni na bama-bamai, amma wannan ta'addanci ma muna so Allah ya kawo ƙarshensa, ya zama wanda hakki yake a kansu sun tsaya sun kawo mana ƙarshensa.
Babandi, kusan abin da mutane da yawa suke mamaki Wato gani suke wai ƙarfin wannan 'yan ta'addan kamar na ISWAP da Boko Haram a wannan yanki na Maiduguri, musamman masu wannan garuruwan da suka hada da irin su Bama, su Gwoza da dai sauran sa zuwa tafkin Chad ɗin nan, sun kai ƙarfin da su 'yan ta'addan za su dinga faɗa a junan su, a dinga ɗaukar rahotanni ana yaɗawa suna faɗa a junan su, wani ke ga jami'an tsaro suna yaƙar su, su ba za su je su yaƙe su, amma su a kansu ma ba ma ta jami'an tsaro suke ba, su a kansu suke ma faɗa a kansu. To wannan me yake nuna game da yaƙi da ta'addancin da su jami'an tsaro suke a wannan yanki?
Ai game da batun ma cewar wai sun kawo ƙarfi su a junansu ko ba su kawo ƙarfi ba, ai duk wannan magana ma ba ta taso ba. Dama ai wannan abin da muke kira azal ne. Dama ai abin da suke ba abin kirki ba ne. Kuma duk abin da kuka zo kuna yin sa wanda yake ba abin kirki ba, wanda yake na munafurci, kuna cutar da wasu. To ai daman akwai lokacin da zai taso tsakanin kuma ba za ku daidaita ba. Wannan shine abin da yake faruwa a tsakanin, tunda an ce gashi akan waɗansu abubuwa ne da aka kai musu wannan rigimar ta tashi. Waɗansu suke da su yi amfani da waɗansu ko su ƙwace na waɗansu. To dama irin wannan yana daga cikin abin da yake faruwa, yana faruwa. Tunda ba wannan ba ne karo da farko. Ai kwanakin baya akwai waɗansu rahotanni da aka yi ta faruwa, daga baya aka fahimci abin inda ake cewa an kashe manoma a Maiduguri. Da waɗansu 'yan Boko Haram ne sun kashe manoma, daga baya aka gano duk tare suke, ba wai manoma ba ne, aka ce informers ɗinsu ne, har suka gayyace su meeting, suka je suka same su, kuma daga nan suka musu abin da za su musu. To wannan wato kamar za mu ɗauka cewa irin abin da ake cewa alhaki kare ne, ko da yaushe yana tare da mai shi. Abin da ya faru kenan, kuma abin da zai ci gaba da faruwa kenan a junansu, saboda su waye suka kai musu kayayyakin da suke rigima a kansa? Su ma ai mutane ne, kuma tare suke da su, wanda yake mu ba za mu san su ba, amma su sun san su. To su kansu masu irin wannan hulɗar da wa'annan mutane, su ma suna daga cikin irin wannan munafurci munafurci, kuma da su ake koyi. To saboda haka mu kawai abin da muke addu'a, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu ta duk irin waɗannan, amma su za su kashe kansu, alhamdulillah. Amma da mu jami'an tsaron mu za mu so a koda yaushe, tun da yake magana ce yanzu ta bayanan sirri da sauran abubuwa makamantan wannan, su riƙa amfani da wannan damar. Ko da yake ni ba jami'in tsaro ba ne, ban san wannan tsarin ba, amma dai na tabbatar kyakkyawan bayani ma na sirri da za a fahimta a yi amfani da shi, shi kansa wani abu. Kuma duk wani abu da jami'an tsaro za su yi ta fuskar yaƙar waɗannan mutane, ba lallai ba ne sai mun sani muga ana yi, domin ai su ma mutane ne da suke amfani da fasahar sadarwa ta zamani. Duk wani abin da aka ce ana tanade-tanade za a yi shi ko za a yi na rigima da su, ai su ma suna fahimta, suna cikin Facebook ɗin nan, suna cikin wannan TikTok, suna yin duk waɗannan abubuwan. Kawai in za a aiwatar da abu mu ji an aiwatar da shi, ba sai an gaya mana ba, sai dai in an aiwatar ɗin mu ji labari. Wannan shine gaskiyar magana.
To misalin misali, idan ana son wato a ga cewa an ci ƙarfin 'yan ISWAP da Boko Haram ɗin nan, tunda an san kusan inda suke da sansanin su kuma inda suka fi yin ta'addancin su. Idan ana neman ISWAP, yawanci ba za a ce bari a tafi dajin Niger ba ko dajin Kwara. Yawanci dama da kana magana ISWAP za kana magana ne akan yankin Borno. Idan ana magana 'yan Boko Haram, za ga can kusan can ne suka fi ƙarfi. Saboda kana ganin me ya rage wa jami'an tsaro su yi domin su ga cewa wato 'yan ta'addanan da ke wannan yankuna da aka san su kusan fitattun gurare an tarwatsa su a gurin?
Aminu, mudda ba ba su kudade da za su siya kayayyakin aiki ba kuma na zamani ba, ba kai ko ina ba.
Amma gwamnati ta haɗe tana cewa duk wani abu da ya shafi batun sha'anin harkar tsaro ɗin nan ba ta wasa da su makamai tun zamanin gwamnatin ta shuɗe ta Muhammadu Buhari, bisa irin bayanai suke fitowa daga cikin gwamnatin suna cewa ba a wasa, kuma su kansu jami'an tsaron ba su fito sun karyata ba.
Eh to, me kana so dan siyasa ya faɗa? Dole ne ya ce yana bayarwa. Shi kuma tarbiyya ko ma training da soja ya samo, ba yadda zai tashi a gidan talabijin ya ce kai, gaskiya shugaban kasa bai ba mu kuɗi ba. Shi dai ko an ba shi sanda, sanda zai doka ya je ya fuskanta mai AK-47. Training na soja kenan. So da haka duk lokaci da an ce kasafin kuɗin Najeriya an ba sojoji kaza kaza, wannan a rubuce yake, amma da ina kuɗin? Yanzu haka za ka ji an ce maka percentage na performance na budget shekaru da suka wuce ba su kai 15% or 50% ba, ba su kai ba, ba su siya wayannan abubuwa ba. So a duba nan wurin. To banda haka, irin fadace fadace da zaka gan wai ko su ma yan ta'adda suna fada tsakanin su, Irin faɗan su ɗin ne ya kashe Abubakar Shekau. Ba sojoji ba ne suka kashe Abubakar Shekau. To wani lokaci me ya jawo wannan abun? Wani lokaci akwai faɗa na territory ko kuma yanci. Idan wannan ya ce wannan ɓangare da can da can ni ke da iko, wancan kuma ya ce ni zan iya na shigo nan, saboda me? Suna samun wuta daga sojoji daga can wajen wancan ɓangaren, sai ka gan sun gudu sun shigo nan, suna guduwa sun shigo nan, sai wannan din kuma ya ce a'a, ban yarda ba, nan fa ni ne authority. Ka gan suna da president, suna da gwamna, suna da wane ne, duk wayannan a jihohi nan suna da irin cell cell ɗin nan, kowa na da area of interest nashi. So wannan abun dole ne idan akwai push suka shiga territory na wani, za a yi wannan fadan. Banda haka, wani lokaci in ba su da kayakin yaki, tunda ba wai abokanai ba ne su, za su iya su gani shin za mu iya mu ƙwace kayakin yaki na wayancan ɓangaren, sai ka gan sun goda, in sun samu to sun samu. To Aminu, akwai wani fada da watakila da zai ya tashi wajajen Katsina, inda muka ji aboki yan ta'adda ya karɓa miliyon nawa, 95, wai zai je su siyo masu kayakin yaki. Da ya ƙwace kuɗin nan kawai ya yi bacin dabo, ba gan inda yake ba. To yanzu haka dole mutane nan za ka gan sun je mutum nan ko a kawo shi ko kuma kauye nan a wargajar da shi. To akwai wannan matsala. To banda haka kuma wani lokaci fada fa suke batu mata, matansu, wannan zai zo ya ƙwace na wannan, wannan kuma ya je ya yi wannan. Wani lokaci za ka gan an kwashe mutane, ran da an sake ka a ce kada ka bi wancan hanya, ka yi haka, ka yi haka, don akwai wasu kuma daban a can. Akwai abubuwa dai, Aminu, wanda ya kamata watakila dai tunda an ce akwai state police zai taimaka. Banda haka, abinda ana ce da shi order of battle, ana creating su division division ɗin nan, hakan kuma dole ne a kwashe more sojoji su shiga su yi aiki, watakila za mu samu a mafita.
To Allah ya kawo mana mafitar. To masu kallon mu, wato a nan za mu je ga wato hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai mu karasa sauran batutuwan da suka rage mana. Wato shirin Da Wutar Daji ne wanda yake zo muku daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da kan ce ku dakace mu, idan muka dawo za mu duba batun rahoton nan da hukumar ICPC ta gabatar ga ɓangaren gwamnatin tarayya, wanda ya shafi wato ma'aikatan ta boge, wata hanyar da ake ta faman cece kuce da kuma kafa kwamiti suke faman bincike a kanta. Da kan ce ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar ma hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda wani zubin a taɓa alli a gurza washar a gayan wawa da wawuso kankan a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari.
Maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ɗora ta inda muka tsaya. To da bari mu duba batun wannan rahoto da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa mai zaman kanta wato ICPC ta gabatar ga shi shugaban ƙasa. Wani kida mun san tun lokacin da aka ba su wannan aiki wata guda aka ba su, kuma yanzu sun bi wannan ƙa'ida kuma sun aiki sun gama aikin sun gabatar da wannan rahoto. Wato wasu abubuwa da suka shafi cikin wannan rahoto shine da ita hukumar tun ta ƙara gano wasu hukumomi na boge guda biyu. Ana magana ta guda ɗaya, an kafa kwamiti akan guda ɗaya, ana so a yi bincike, sai kuma ga cewa ma ta ƙara gano wasu ma guda biyu a wannan binciken. Sannan kuma ta ba da shawarar cewa lallai a hukunta shi wannan wanda ke kirarin shine shugaban ita wannan hukuma Adeniyi Adeyemi. Saboda haka me kake ganin cewa wannan rahoton tasiri kake ganin cewa zai yi a game da wannan bincike da ake yi da kuma matakin da ake so a ga cewa gwamnati ta ɗauka?
Malam Aminu, alhamdulillah an ba su dama su je su yi bincike, su ba da rahoto, kuma jiya su ba da rahoto. Kuma waton abin da ya ƙara ba wa 'yan Najeriya mamaki cewa muna ganin akwai sakaci na hukumomi, kuma akwai haɗin baki na hukumomi.
Domin babu yadda za a yi a ce mutum ya je ya sace takarda ta ba da waton guraben aiki na fada shugaban ƙasa, ya zo har ya ba wa kansa aiki, an rubuta an ba shi aiki, an je an ɗauka, an ɗauki takardun, an je an buɗe waton asusun ajiya a banki. An je an duk abubuwa da ya kamata a yi wa waton abin nan na gwamnati. Wannan bawan Allah da ake zargi din ko kuma da aka kama a daina yi duka ya samar da waɗannan abubuwa, kuma ya zo ma kuma ya sake samun waton ofishinsa a waton sakatariyar gwamnati. Wannan abu ne da gaskiya ya ƙara sa wa mutanen Najeriya shakku. Kuma kamar yadda ɗan takara na jam'iyyar ADC na shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, ya fidda cewa wannan bayanai ko kuma wannan rahoto da aka ba da ɗin, akwai buƙatar cewa mutanen da aka haɗa baki da su, domin a rahoton cewa an ce shi wannan Adeniyi ya kamata a hukunta shi. So ya kamata ba Adeniyi kaɗai ya kamata a hukunta ba, a ƙara tsaurara bincike cewa su waye ne, ya aka yi haka ja ka saci ita wannan takarda, aka saci sa hannu na fadar shugaban ƙasa, aka zo aka buɗe asusun ajiyan kuɗi da duk wasu abubuwan da aka yi. Akwai mutanen da aka haɗa baki da su, akwai zarge-zarge. Shi ma Adeniyi ya kira sunayen wasu jami'an gwamnati. Akwai buƙata cewa waɗannan wanda aka ambaci sunayensu ya zama cewa an ba wa hukumomi dama su bincike su da sauransu. Wannan ne zai ba wa 'yan Najeriya waton dama su fahimci cewa wannan bincike da aka yi kuma an yi shi ba tare da son kai ba, ba tare da kuma wariya ko saboda wani yana da dama ko kuma yana da riƙe da wata kujera ta alfarma zai yi wahala cewa shi a ce an bincike da sauransu. Duk lokacin da kuma idan haka ya tabbata cewa akwai wato mutanen da shafaffu, to ko da sun yi laifi ba za a hukunta su ba. Zai zama dokokin ya zama cewa ba dokokin Najeriya ba ne, dokoki ne akan misali ko talaka ko kuma mutumin da ba shi da gata. Idan kuma aka ci gaba da haka, zai zama ƙasar kullum durƙushewa za ta dinga yi. Shi yasa yanzu da muke ta maganar tsaro ɗin nan, akwai mutane da yawa, akwai sau da dama cewa ana zargin mutane, wasu an kama su ma kuɗaɗen da ake ba da waton wasu jami'an tsaro, ana zargin cewa wasu ma suna sama da faɗi da kuɗaɗen da ake ba su na allowance allowance. Ana zargi cewa wasu da yawa ma kuɗin makamai ma sun sace kuɗin makamai. Har yanzu na akwai da shari'u wanda suke kotuttuka cewa ana zargin mutanen da suka saci kuɗin makamai, kuma abun alhini aka je aka ce siyasa ko kuma zaɓe aka je aka yi da waɗannan kuɗaɗen. To akwai buƙata, Malam Aminu, an ba da rahoto ya zama cewa duk wanda ake zargi ko kuma duk wanda yake da hannu a ciki ya zama cewa an hukunta shi, domin ya zama cewa waɗannan abubuwa na kunya ba su faruwa a Najeriya, domin abun kunya ne. Babu wannan abun da zai yiwu a wata ƙasa da take son ci gaba ya zama cewa har za a saci sa hannu na fadar shugaban ƙasa, a saci takarda a fadar shugaban ƙasa, a buɗe akawun ajiya na kuɗi, duk waɗannan abubuwan a zo kuma ana ba irin mutanen da ba a yi mu'amala da su ba, manyan mutane na Najeriya, kuma wai yanzu a zo a ce wannan mutumin ƙarya ya yi, kuma wannan mutumin a ce shi ɗaya ƙarya, shi ɗaya buɗe akawun, shi ɗaya je sato takarda, shi ɗaya je sa hannu. Wannan abun shi ne mutanen Najeriya, ni ma ina ɗaya daga cikin baran amince da shi ba.
To amma Babandi, na san kila ba maki shi da rahoton ya zo masa, ya zo masa da yadda ya tunani ko kuma akasin haka.
Haka. Wato kamar yadda 'yan Najeriya da yawa suke kallon wannan al'amari, wanda har da ni kaina, wannan abu muna kallon sa kamar wata almara ce. Domin babu yadda za a ce mutum da ya kwal shi kaɗai da ransa ya je ya duk waɗannan abubuwan da ake magana. Kar mu manta, a lokacin da ake bincike akwai wani ɗan kasuwa mai suna Zanga wanda ya je wa kwamitin majalisar wakilai da take bincike akan al'amarin cewa har shi wannan mutum da ake zargi ya karɓi kuɗinsa naira miliyan 400 akan za a ba shi kwangila. To abin da ya bayyana shi ne, ya ce ya yadda ma shi har ya ba da kuɗin ne saboda yadda ya lura da gurin kamar guri ne na ƙwarai wanda yake na gaske, domin ya ce a motocin da ya gani wanda suke na hukuma da lambar gwamnati da kuma jami'an 'yan sanda da suke tare da wannan mutum da yadda ake gudanar da aiki, ai ba ido a rufe ake yi ba, kuma ana ganin su, ba wai aljanu ba ne. To ta yaya ma Wannan mutum za a zo a ce wai shi kaɗai ne ya zo wani abu? A'a, in dai za a ƙara faɗaɗa bincike, a ƙara faɗaɗa bincike. Dole ne wannan akwai wani haɗe baki da waɗansu waɗanda suke cikin wannan al'amarin. Kuma faɗar ma wannan magana a ce wai mutum ɗaya ne, shi wannan wanda ake zargi, tun da daman yana ciki kuma shi ne jagora, dumu dumu daman wajibi ne yana ciki. Amma fitar wannan magana ma a waɗansu ƙasashen duniya gaskiya ba ƙaramin abin kunya ba ne a Najeriya. Kuma kullum nakan faɗa cewa muna fa neman masu zuwa su zuba jari a Najeriya, muna buƙatar su kullum. To yanzu idan masu zuba jari suka ji irin wannan magana, suka ji wannan magana mai kamar da almara, kai har gara ma almara almara ce. Waye zai ƙara zuwa ya zuba kuɗinsa a Najeriya? Kuma hukumar nan fa ana magana hukuma ce fa da take magana akan nemo masu zuba jari da sauran abubuwa makamantan wannan. To zuwa zai ɗauki kuɗinsa ya je ya zuba a ƙasar da ake irin fuskantar irin waɗannan matsalolin? Daga ƙarshe a zo a ce masa ma'aikatar da ya zuba kuɗinsa fake ce, wato ma'aikata ce ta bogi. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne in dai za a tsaya a yi abin kamar yadda ya kamata. To lallai a ƙara faɗaɗa bincike. Wannan mutumin da su waye suka haɗu suke wannan abin? Ai ko ba komai akwai wanda suke mu'amala da shi, kuma suna nan a ma'aikata da sauransu. Saboda haka kawai in har ana so a yi binciken a gano wani al'amarin gaba ɗayansa, kawai a yi bincike a gano, kuma a san hanyar da za a nuna wa ƙasashen waje ba ma zai yi ba, ba ma wata hanyar da za a nuna ƙasashen waje cewa wannan abin ga yadda yake, cewa ba da gaske ba ne ko a wani mutum ne wani abin. Ai ba wai a yanar gizo aka yi abin ba, a zahiri ba aka yi. Laifin yanar gizo shi ne ɓoyayye sai wanda ya shiga yanar gizo. Amma wannan abu ne fa a zahiri da ake gani, ga ofis a Federal Secretariat, an ce ya buɗe account da Central Bank, ga 'yan sanda da jami'an tsaro da sauransu da motoci da lambobin gwamnatin tarayya na yawo. Ya za a fito kuma a ce wannan abin wai na bogi ne ko na makamancin wannan? A dai tsananta bincike.
To Mr. Ben, dama an ce wato zargi baya tabbata gaskiya sai an gama bincike. Lokacin da ake kan wannan bincike, da yawa 'yan Najeriya sun yi mamaki, sun yi tunanin cewa abin da ya shafi wasu manya na ƙasa, saboda ake ganin kamar dole wannan abu zai taɓa faruwa ba sai da sanin su, musamman kamar shi shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin tarayya da kuma kan sakataren gwamnatin tarayya, kuma ita kanta shugaban ma'aikata ta fito ma ta nuna cewa akwai gazawa akan abin da ya shafi tsarin da suka bi. To amma na rahoton da aka bayar sai ga ma ya wanke wato ta fadar shugaban ƙasan kanta. Wato babu wani za a dakatar, kuma kila ma babu wanda abin zai shafa, sai dai ya ba da shawarwari akan matakin da ya kamata a ɗauka. Shi wannan rahoto shine kusan wannan abubuwan da muka riga muka bayyana. Saboda haka kana ganin cewa wannan rahoton idan aka tafi da shi haka, anya zai magance irin matsalar faruwar irin wannan abubuwan a nan gaba kuwa, ko ya kake ganin abu?
Gaskiya a duba da zurfi, a yi nazari, nazari na ƙwarai. Saboda mai lokaci da aka gano abin da ke faruwa, sai shi wannan Adeyemi ɗin nan ya gudu, ba ma san inda yake ba. Sai ya je kiro ya yi video call da Very Dark Man, mutumin na social media ɗin nan. Sai shi Dark Man ya tambaye shi, "Ka ce ka ba Femi Gbajabiamila nawa?" Sai faɗa kuɗin. "Kai ne ka ba shi?" Ya yi shiru. "A'a, ba ni amsa. Kai ne ka ba shi kuɗin?" Sai ce a'a. "Wane ne ka ba shi ya kai wa mashi?" Sai faɗa wani suna mutum daban. "Ina wannan mutumin yake?" Wai ai ya mutu. "Ya mutu? E, a ina?" Wai a wani hotel, hotel ɗin nan ta ci wuta, inda mutumin nan ya mutu kenan. Ba mu ji rahoto daga yan kwana-kwana fire brigade wai ga hotel ya ci wuta a nan Abuja ba. Ba mu gan inda jarida suka doka wannan labari ba, haka nan dai kawai. To kaga na ɗaya kenan, akwai doubt a wannan labari. To banda haka, kaga akwai abin da Bature na ce name dropping. Shi mutumin nan dama an ce ya shiga gwamnati na Osun State. Da sauri da sauri gwamnati suka ga kai mutumin nan ba yarda da shi ba, aka kore shi. Ya aka yi kawai sai ya zo ya shigo nan gwamnatin tarayya. To kamun ma ka buɗe account, akwai KYC, know your customer. Shin wanda business ne mutumin nan ke yi? Ina makaranta da ya je? In ka je Facebook, in ka Google suna mutumin nan, ba ka gani ko ina ne ya je.
Amma ga shi nan ya daga ya yi hoto da Tinubu ya sa wannan kona, ya yi da Akpabio ya sa wannan kona, ya yi da ministan shari'a ya sa wannan. To kaga name dropping kenan. Kai zai nuna maka ya san kowa da kowa. Saboda haka wasu jami'an tsaro ma za su ji tsoro, ah, ai wannan mutumin fa gashi nan da connection da leadership na Nigeria. Amma in an samu wanda dai kawai zai aikinsa ya kai kamanta, ko da kai ne yaron shugaban kasa, dole ne a yi bincike kwakwaf a gane ko me ke faruwa. A to kagan ko Road Safety Corps ma sai da ya je aka kirkiro, aka creating special number na motoci na nan ministry, har ma na diplomasiya. Ai mutumin nan dai kawai sai a hankali. Gaskiya sai an yi bincike na ƙwarai kuma mai zurfi kamin a san ko waye wannan mutumin. Nan ko a zo a samu ko da wa da wa da wa ya yi wannan aiki. Duk wanda ya hau rumbu ya diba hatsi ya mika wa wani daga ciyawa a ƙasa ya karɓa, dukansu barayi ne. Su waye suka yi aikin nan tare da wannan Adeyemi? A duba a gani.
To masu kallon mu da kuma sauraron mu, ina ganin a wannan gaba za mu dasa aya a cikin shirin na Wutar Daji saboda hali na lokaci. A madadin shi Mr. Ben Adam Shaman wanda ya kasance tare da mu, sai kuma Bashir Baban Dukuma. Nan kusa da ni sai Ɗahiru Hassan Kera. Ni Amin Ɗahiru mai shirya na gabatar musu da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai ku ci gaba da kasance tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata shahara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, da kuma sauran gidajen rediyon da dama da muke gudanar da wannan shiri, muke kuma sa wannan shiri a cikin su. Sai kuma hanyoyin sadarwar mu na zamani da suka hada da Facebook, YouTube da kuma Instagram da Twitter da dai sauransu, wato a thirdeyeafricatv.com. Da haka nake cewa mu jima da yawa.